Idan muka duba daga wasu daga cikin karin magana da aka samar a wancan lokacin zuwa yau, akwai ire-iren su "Can ta matse maku, Goodluck ya mari Shekarau. Na san arina Goodluck ya faɗi zaɓen shekara ta 2015. Abin rabo ne Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa. Kamfen nake Shekarau a coci." Ire-iren waɗannan na tabbata duk masu amfani da kafofin nan na sada zumunta na zamani yana cin karo da su har yau har magajin gobe. Ina zaunan nan akwai wata da na gani wadda aka sanya "Gyara Najeriya sai Allah, ɗan APC ya ji kuɗin buhun shinkafa." Wato
Bahaushen da aka sani da ba shine Bahaushen da aka sani a yanzu ba, in ji masana Hausa a ranar bikin Hausa ta duniya.
Harshe shine jinin kowace al'umma. Harshe shine jini da zuciyar kowace al'umma. Saboda haka ba za ka iya cin nasara a yaƙa kowace al'umma ba har sai ka yaƙi harshensu da al'adunsu.
Wani Bafulatinin daji wanda bai taɓa ganin titi ba shekara da shekaru, ƙila ba bai taɓa kwana cikin AC ba, bai taɓa ganin fina-finai guda 10 na ƙarar bindiga, amma zai iya yin bindiga kara ya su zo su 10 su tada gari baki ɗaya, sai abu da suka dama su tafiya su, ba mai iya cewa ba mai iya ce musu ƙala, ko kuma ya zama da cewa su yi musu barazana kamar yadda nake ji a kafin watsa labarai cewa wasu ƙauyuka wajen guda bakwai an sa sun haɗa kuɗi domin su zanna lafiya. Babu wata ƙabila da za ta iya da wannan cin kashin da lalacewar irin al'ummar Hausawa.
A da tsoro ma suke su bayyana kansu a jami'a, ko kuma in za su je karatu suna sa littattafansu a tsakiyar wasu littattafai.
Masana Hausa sun faɗa haka ne a wani taro da ya gudana a ranar Alhamis a ɗakin taro na sakatariyar ƙungiyar ma'aikatan lafiya da ke nan Katsina domin gudanar da bikin tunawa da Hausa ta duniya. Daidai wannan rana ta 26 ga watan 8 shekara ta 2020 ita ce ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ta kowace shekara domin tunawa da ranar Hausa ta duniya. Gidauniyar ilimi ta Architect Ahmed Musa Dangiwa haɗin gwiwa da ƙungiyar marubutan Arewa, wato Northern Nigerian Writers a Turance, a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar Abdulrahman Aliyu suka shirya a karon farko.
Ku kalli fassara da ake magana a yanzu, akwai kafafe da yawa waɗanda ake fassara a biya kuɗi. Akwai Amazon, akwai Facebook ɗin, akwai Google. Dukkaninsu kafafe ne da yanzu ɗalibin Hausa yake da dama da zai yi fassara ya biya kuɗi. Akwai wani sabon kamfani na China wanda ake ce ma Aise, wanda a duk sati ake buƙatar wanda yake da ƙwarewa akan harshen Hausa ya bayyanar da jimloli ƙwara 1000 kacal a wannan application ɗin, wanda kowa zai iya downloading ɗin shi, ana ce mai Aise. Za a baka ₦15,000 duk sati guda. Wannan dama ce ga wanda ya karanci harshen Hausa, saboda shi ne kaɗai ya san kimiyya da fasaha da yadda zai iya tsara jimloli a cikin magana su kuma fito zakwaikwai yadda ake buƙatar su.
A lokacin taron na bana an kalli harshen na Hausa da kuma kalubalen da yake fuskanta a halin yanzu. A kazalika masana da dama suka tofa albarkacin bakin su tare da gabatar da kasidoji akan kalubalen Hausawa da kuma wanda suke fuskanta a yau.
Wani malami na, Profesa Halliru Amfani, yana faɗa cewa, malamin harshe mai tsantsa, yana faɗa cewa in ba mu yi wasa ba, nan da shekara 100 ko 150 sai an waiwayi duniya babu harshen Hausa. Ba mu fatan wannan ta tabbata. To amma yana ambaton wannan ne saboda irin matsalolin da muke fuskanta, yadda muke taimakawa muna kashe harshen Hausa da kanmu. Kamar yadda mai girma babban joji ya ambata ne, muna jami'a muna ɗalibai, akwai waɗanda 'yan ajinmu ne, muna karantar Hausa, amma idan za a hito karatun nan na dare da ake tahiya, sai sun samu manyan littattafai na chemistry, na physics, sai su sanya littattafan Hausan tsakiya, sai su riƙe, sai a fara kwambo ana tahiya. Ba Hausa ake karanta, saboda ana kyamar a ce Hausar ake karanta.
Bahaushe na da matsala ƙwarin gaske, yana da matsala mai girma, wadda wannan matsalan da Allah zai sa ya zauna ya tantance matsala ya gyara ta, da sai ya fi har baturen Ingila ɗaukaka a duniya.
Amma rashin kula da wannan matsalar ya sa muna cutuwa, muna ƙara zama wato ana tankwafe mu, kuma ana amfani da wannan damar muna tankwafuwa. Matsala ta farko, wato Bahaushe ba shi da kishi. Allah sa don mu ne Hausawa. Idan kuma akwai wanda ya kara ya halarto mu nan wurin, to shikenan, muna ambata matsalolinmu ne don mu gyara. Tun 64, 1964, wannan babban mawaƙin nan Mu'azu Hadejia ya ambata irin sifar Hausawa da ya yi waƙa tutocin Shehu Mujaddadi. Ya fara da Kano ta Abdu Shayabo, duk wanda ke biɗan rabo akwai shi can zubo zubo, ka tabbata fa Modibo domin faɗa ta gaskiya. Ya kawo Zaria babban birni, gari da masu sukuni da masu aiki da sani, can aka ce masansani arewa babu sakiya. Ya ambata duka tutocin Shehu. Da ya kai ƙarshen magana sai ya yi wani barkwanci, ya yi barkwanci sosai saboda ya jawo hankalinmu. Ya ce, ayyirori nanaye, ga wasu can suna tsaye, ga wani can a sunkuye, mai ƙarfi zai kaye wanda ya taki gaskiya. Ya tafi yana cewa Bahaushe mai ban haushi na Tanko mai kan bashi da ba ruwansa da kishi, shi dai a san masa dashi da ba shi son ɗawainiya. Bahaushe ba son ɗawainiya. Ta wannan fuska Bahaushe ba son ɗawainiya. Tun 64 ya faɗi wannan magana, tana nan tana aiki har yanzu.
Duk da bikin na bana na tunawa da Hausa ranar Hausa ta duniya, an karama wasu gwarzaye wanda suka ba da gudunmawa ta fannoni daban-daban domin ci gaban rayuwar al'umma. Daga cikin mahalarta taron akwai babban jojin jihar Katsina, Mai Shari'a Musa Ɗanladi, da kwamishinan shari'a na jihar Katsina, Barista Ahmad El Marzuk, sai kakakin majalisar dokokin jihar Katsina wanda ya samu wakilcin dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Katsina, Honorable Aliyu Albaba. Sauran sun hada da shugaban ba da lamunin gidaje na ƙasa wanda ya samu wakilcin Alhaji Musa Kankiya, sai dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Kankiya, Honorable Salisu Hamza Dimaye, da shugaban hukumar gyara hanyoyi ta jihar Katsina, Injiniya Suraj Yazid, darakta na kafar sadarwar zamani na gwamnatin jihar Katsina, Alamin Isa, sai shugaban jaridar Taskar Labarai, Malam Danjuma Katsina, sai malami a sashen koyar da aikin jarida na makarantar Hassan Usman, Malam Sama'ila Balarabe, sai yan ƙungiyar Northern Nigerian Writers maza da mata da dai sauransu. Aman Kabirjani, Mobile Media Group.